Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba zaka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyarta.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yare ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Mai tunani.
Duk da cewa ke ce kika fara gayyata ta cikin soyayyarki, amma lallai na yi nisa kuma na yi kamuwar da ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. San ki ya min kamun da ba zan iya kwance kaina ba.
Bugun zuciyar masoya.
Idan zuciya ta mutane tana bugawa domin numfashi ne, to ni tawa saboda ambatanki take bugawa.
Ido ya zo da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Yau kwana 3 ina jiran zuwanka gidanmu, amma baka zo ba. Ba da wani aiki sai na dubar hanyar zuwarka, amma ko ƙyallenka ban gani ba. To wai ma ko da gaske ne Sadiq bai fahimci cewa ina son sa ba? To amma ta yaya za a ce shi bai fahimta ba, kuma mama ta fahimci hakan, sauran mutane ma sun fahimci haka, kuma amma a ce shi bai fahimta ba?
Ni da ke ba mu taɓa ganin juna ba, amma sai gashi ni da ke muna rayuwa a hayatin nan, wata rayuwar mafarki, kuma cikin zazzafar soyayyar juna tare da zuciyoyinmu suna bugawa saboda muradin zuciya.
Duk da cewa zuciyoyinmu suna kusa da juna, yayin da mu kuma muke nesa da juna, amma kullum bugun zuciyata yana bani labarin wata rana za mu haɗu da kai a cikin rayuwa wacce take ta zahiri.
Babu shakka za mu haɗu kamar yadda na taɓa faɗa miki. Lallai bugun zuciyar da ya haɗa mu a cikin wannan rayuwar, duk ranar da za mu haɗu shine zai zama silar haɗuwarmu.
Na ƙagu kuma na matsu na san wannan rana. A ina ne inda za mu haɗu kuma yaushe ne?
Har yanzu ban sami yaƙinin yaushe ne ba, amma dai tabbas ni ne wanda zan zo gare ki. Matuƙar zoben da na baki yana hannunki. Zoben da kika bani yana tare da ni. Muddin ke ma nawa da na baki yana tare da ke, to babu abin da zai hana mu haɗuwa.
Wayyo Allah, na shiga uku. Sakina, kin ga zoben nan nawa kuwa?
Ba ta rana kika ce baki gan shi ba?
Ba shi ba wanda na jifan nan da shi a gefen ki.
Ban gan shi ba, menene?
Na duba inda na yi jifan ne ban gan shi ba, kuma yanzu ina matuƙar buƙatar sa. Don Allah idan kin gani ki bani don Allah.
Wallahi ban gan shi ba.
Me ya faru ne na ga ta taho wani a firgice haka, me take nema?
Mami, wai zoben da ne bata gani ba.
Zobe kuma. Minal. Ya kai ne kwana biyu bana ganin zoben nan na hannunki. Ina kika sa shi?
Wala mami, ni ma kwana biyu ina ta neman shi ban gan shi ba.
Ba ki gan shi ba. Kin tambaye Sakina?
Na tambaye ta, ita ma ta ce bata san inda yake ba, bata gan shi ba.
Minal, ina son fa ki sani. Ke fa ba karamar yarinya bace da zaki ce zobe ya faɗi hannunki har ma baki san inda yake ba. Ki ƙoƙari ki nemo shi.
Bakin ce kin bar magana wannan al'amari ba?
Wallahi ba zan iya ba. Na kasa bari. Ba zan iya goge shi daga zuciyata ba. Yayin da nake ƙoƙarin nesa da shi, kullum ƙara kusanto ne yake.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Lallai ni ma ina buƙatar haɗuwa da shi. Ta haka ne kaɗai zuciyata ta samu salama.
Minal, kin haukace ne? Ta yaya zaki haɗu da mutumin da kika taɓa ganin shi a mafarki?
Babu shakka za mu haɗu da shi. Muddin zobensa yana hannuna, kamar yadda nawa yake hannunsa. Ya gaya min bugun zuciyar shi zai kawo shi gare ni.
Ya sala, na shiga uku. Wallahi babu shakka aljanu sun shafe ki.
Ni dai san ba aljanun da ya shafe ni.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari. Gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya asani.
Wai kai me ka ɗauki kanka ne?
Zuciya na bugawa.
Shin an gaya maka ni cingam ce?
Ko kwa balan-balan ce da zaka cika da iska ka zake ni a sararin samaniya ina bulayi?
Mai tunani.
Lafiya? Me yake faruwa?
Ai ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Yau kwana na 3 ban ganka ba. Ban zo ba. Wato kai ma ba za ka zo gidanmu ba kenan? Me yasa? Ko dai kawai ni baka damu da ni ba ne, eh?
Me ke faruwa ne?
Ni ma ban sani ba. Kawai ta shigo yana zaune ta tana ta faɗin maganganu kawai.
Nafisa, me ke faruwa ne? Ya ina tambayan ki kin kishi gaya mun.
Mama ya fi kowa sanin abin da yake faruwa. Yau kwana 3 da suka wuce na gaya masa ba zan ƙara zuwa gidan nan ba, sai in har ya je gidanmu, amma kuma bai je ba, kuma baya taɓa nema na, sai da idan ni ce na neme shi.
Na san da wannan matsalan kuma yau zan magance ta. Amma da farko ki daina kuka, zo nan.
To mama.
Ya isa, ya isa. Kai kuma Sadiq, ina so ka fita. Ka ba mu minti 5 nan da minti 5 ka dawo, zan yi magana da ita.
Sanya fitila zuciya na bugawa zuciya.
Ya isa. Kin ji ko? Ki shiru, zan magance wannan matsala.
Ni dama na san akwai abin da yake faruwa, kuma akwai abin da kuke ɓoye min. Yanzu ku da a tunaninku sai ku ta kurkuɗa abubuwa kuna ɓoyewa. A matsayina na mahaifiyarku ban isa ku gaya min ba. Shin kuna da wanda zai iya magance muku wannan matsalolin ne? Mahaifiyarku ce fa ni. Amma kuka tsallake ni kuke ta kumbiya kumbiya kuke ɓoyewa ko? To na gode ma Allah da abin bai nisa ba. Kuma na san matsalar ta inda ta bullo.
Bugun zuciyar masoya.
Yanzu ke Minal, ki saurare ni da kyau ki ji. Ki ji ni da kunnen basira. Mafarki ba gaskiya ba ne. Duk abin da kika gani a mafarki, mafarki ne. Kuma abin da nake so ki tabbatar da shi shine, ki kuma gaya wa zuciyarki shine, wannan shedanan aljanu ne suke so su yi amfani da ke. Yana faruwa haka yake faruwa kuma.
Wallahi ni mommy ba shedanu ne suka shafe ni ba. Mafarki na gaskiya ne.
Kin ji ta ko mommy?
To kyan tambaye ki, wata kwakwarar hujja ce da ke, wata madogara ce da ke da zaki ce min mafarkin ki gaskiya ne?
Da yawan abubuwan da suke faruwa da ni a mafarkin, wasu gasu nan suna faruwa a zahiri.
To in tambaye ki, shi wanda ke gani a mafarkin ya sunansa?
Bai taba gaya min ba.
A ina yake?
Shi ma ban san.
Za ki iya siffanta min kamanninsa?
Babu shakka zan iya, saboda yanzu haka ina ganin hoton fuskarsa a zuciyata.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna AA Amaryawa Movies domin kallon wannan ƙatantar shirin namu mai suna Wata Sabuwa.
I said go inside! Stupid.
Nadama? Wannan kuma ai sai da Allah rufa asiri kawai, saboda na riga na san wace ce wannan yarinya.
Jamila!
Wannan al'amari na wannan yara gaba ɗaya ya dabaibaye hannu ya dabaibaye.
Get inside.
Wata Sabuwa labari ne na wani matashi da ya jefa rayuwarsa a cikin matsala, sannan ya jefa rayuwar yayansa a cikin rudanin wata makauniyar soyayya.
Da wannan nake cewa ka koyi juriya da jajircewa.
Hands up!
Idan kuma ka kore ka daga aiki kuma ya za ka yi?
Ban samu fita ba ummi.
Ka daina maganar da ka san ba zai yiwu ba.
To lokacin da kika farfado, A ina kika tsinci kanki?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Alhaji, ka kyala Allah ya ikonsa.
Shikenan, ya isa da Allah. Malam, da Allah je ka ƙara gaba.
Ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa,